Amin wa alaikum salam.
A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai. Ana ji na ƙoshi.
Eh, ina jin sallama ka na gane muryar.
Ai ni dama in na tuna ki duk yunwar da nake ji shikenan sai in ji na ƙoshi.
Allah!
Kin san kuma wani abu?
Yanzu ko da a ce kwana 2 baka ci komai ban ka tuna ni ke ne ka ji ka ƙoshi.
A ba wa yake zancen kwana 2, ai ko shekara da shekaru zan yi in dai zan tuna ki to zan ji na ƙoshi. Kin ji sai na daɗa jin na ƙoshi saboda wannan ɗan tarin da kika yi kawai.
Ka ƙoshi. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Wane ne? Wane ne wai? Wane ne?
Polio ne.
Yan polio.
Eh, sannu madam. Sannu sannu. Akwai yara a gidan?
Akwai yara gidan nan amma sun tafi makaranta.
Gidan da muka je in yara sun tafi makaranta ko an aike su muna jira. Yanzu za mu jira yaran ki su dawo a ɗiga musu, ɗiga musu. Kin gani ga yanan na mutum 20 ne. Eh, saboda haka za mu tsaya mu jira su.
Gaskiya mijina baya so.
Tsaya.
Gaskiya baya so.
Ina zuwa, ina zuwa. Ki kiyaye mu. Gwamnati ta ce ai wa duk wani yaro ɗigon polio saboda ya samu lafiya, ingantacciyar lafiya. Kina so ya kuturce? Kina so ya makance? Ko kina so ya zama gurgu? Kina so ya zama kurma?
A'a.
To ki tsaya a ɗiɗɗiga yaranki. Si garas abin da nake so da ke.
Ba damuwa tun da kin ce haka kin tursasa. Ba damuwa mu je in ba ki wurin zama. Yawwa, yawwa. Masha Allah. Ga wurin zama.
To.
Ga wurin zama.
Yawwa. Kin ga nan kuma ga gidan naki da inuwa.
Haka ne.
Kin ga nan he in jira su.
Ba ki zauna ki zaman jira. Daman na gaya miki. Mijina baya son wannan polio. Kika ce ‘yar polio za a yi. To nan gidan, gidan 'yan kidnappers kika shigo.
Eh?
Mu nan gidan mu 'yan kidnapping ne. Mun da muke fita waje, mu je mu kawo mu kamo. Kika kawo kanki da kanki. To ai shi kenan.
Ya hayya ka yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi.
Wa kike leƙa? Wa kike leƙa? Nan gidan kina sakewa kina taɓa wani abu. Ruwa ne za ki gani.
Inna lillahi.
Sun ambaliya. Kar ki taɓa komai, kar ki taɓa komai. Kina sakewa kina taɓa wani abu. Nitsewa ma za ki.
Abu biyu ne, ɗaya yana waje.
Kirawo shi ya zo, kirawo shi.
Dakta!
Gidan matan aure ne.
Shigo ba komai ido matan. Matan ta ce ba komai, shigo dakta.
Ya shigo, ya shigo, ya shigo.
Dakta, da daga nan kusa da ni. Mata aure ce, eh, da daga nan. Da daga nan kusa da ni. Zauna. Zauna ina zuwa. Wanda yara a gidan yanki da dafa muka zo.
Yankin dafa kika.
Wallahi har da kai.
Ya zaki ma?
Wallahi diya za ka yi ba haka ka je can waje ka zauna ni a gidan dafa.
Daman ba amana tsakanin mu.
Wallahi ba amana da ba kai ka sa ni wannan yawon sata.
To kuma shine da ki bulman da haka?
Ya Allah na Allah.
Ai kun riga da kun shigo, kun kawo kanku da kanku. Ai kun zo. Kun zo ba wata fitina ba wani magana. A to bari ma na kira mai gidan.
Me ta kika yi ma?
Hello? A kana ina? Oh, wai kana waje? Da Allah ƙara so. Aiko ga kaji a cikin akulkinka.
Eh, yi ke na mu mutu, wallahi mu mutu. Ayo, ni wallahi baba ta ko naira 20 ba da zan.
Salamu alaikum.
Alhamdulillah, kaga ga ɗan sanda.
A ba ɗan sanda ba ne shi, ba ɗan sanda ba ne. Mijina ne. Mijina ne wannan. Ba ɗan sanda.
Ba ki gaya musu ba?
Aiko mai gida hinda na gaya musu komai sun da na gaya musu. Ai na sanar da su komai mai gida.
Tsautsayi.
To kin ga ni ba ɗan sanda ba ne, nan gidan kidnapping ne. Kuma sai kun raina kanku.
To, wannan shagon.
Da sallah.
Iyo gaya.
Na ce da sallah kuwa ya za a yi?
Ai da sallan nan kuna samun fito da su style masu kyau.
Hajiya Bincika, bincika, kai, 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 bincika, bincika, kwana biyu.
kina duniya.
Ya gida?
Lafiya kalau, ya
harkoki? Ba fushi nake ne.
Haba, Hajiya, me na yi miki?
Wallahi kwana nawa ba ta kawo min ɗinki ba.
Dan Allah ki haƙuri, wallahi abubuwan ne sun min ba ta gida ce, wallahi kin ga yanzu ma saurayi na ne ya anko ne za mu shi.
A'a, ba komai, yau Da shi za a tare ne.
Eh, wallahi.
Allah, Allah. Mu gani gashi.
Ya kika ga shaddar?
Hajiya, sai dai kamar waƙa.
Wani waƙa mai?
Ba ita Hajiya original.
In ji wa?
Amma ita ce ina ji. Haƙuri Hajiya, duba na ga wasu.
Ai wannan mun daɗe, mun fi shekara 5.
A ita ce wannan ficikan ne.
Ƙwarai.
Na manta ficika, ina wuni.
Sai yanzu ma ka tuno da ni ka ga.
Ban kula ba, wallahi.
Duba ka ga shampo ka ce wai wani waƙa.
Wasu ne 'yan rainin wayo suka zo za su yi.
Tsaya in gaya miki ficika. Mai gida. Ina gajiya? Lafiya, lafiya.
San da
Ina yin jirgi ne ya sha ina da
Ana
shi yasa na kasa
Yanzu dai gwada ni za a yi kenan.
Wallahi na ma.
A daman wancan gwajin ya lalace tun da kika kawo. Ina za a gwada. Eh, tangaran.
Na oga. To bari in gwada da kin san na fi son in mutum zan gwada shi in nutsu, ba na son a rinƙa rawar kai.
Gaskiya.
To kin gani, wannan fa shine shiga aljanna da mu.
Ka ga zo ka gwada.
Bari in zo in gwada ki.
Subhanallah, subhanallah.
Kamar ya subhanallah shi.
Gabje ne da kai ƙato ka ce za ka gwada mun matar da zan aura. A gaskiya ba.
Kamar ya gabjeje da ni. Yau kuma tsari za a canza mana a cikin shagon mu. Tun da muka so mu nake auna ɗin da kai wurin nan ba zan fasa.
Kaga, kai.
Eh, to na koma.
Ba Allah.
Ba ma da yana
Suka kawo mana tsari a wannan shagon. Shi wannan ɗin da kake gani ba wai namiji sak ba ne. Wannan ruwa biyu ne. Mace ne da namiji wannan. Ke kai yana gwada mata, yana gwada maza. Mace maza ne. Shi namiji, ni mace. Kai zai gwada mata, zai gwada maza. Ɗinki ne. Ce aka zai taɓa jikin ba jikin da zai taɓa ba. Gwada zai da wannan. Ya gane lambobin ya za a yi a ɗinka mata.
To ni ma dai abin da na gani kenan. Ba
Sunan shi tangaran ke kai. Ke mace, kai namiji. Ke kai.
Wato shi wannan ɗin kenan.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya dai wannan namiji ne, bai yadda mace ba ne.
Mata maza Kai ka yadda mata maza ne, ni na yadda mata maza.
Gaya masa an ko ya fi yadda na ga ina tabbatar basira roƙon Allah.
Ina zuwa, ina zuwa. Sai yadda za a yi an jima da daddare ki dawo a wajen.
Gaskiya kuna kashe kanku kasuwanci.
Wallahi sai ta da kai za ka hana ta tai.
Ni dai na gaya muku ba za su dawo ba. Ku nemi wanda ya sake, amma dai ni dai matar da zan aure ba zan yadda wani gabjeje ya zo ya gwada mun mata ba, yadda wannan tsarin. Sai an jima.
Ka ji mutumin da ko hula bai iya sawa ba. Kaga hula rabi nan.
Kuma na ga ya ɗan wallahi shekarunsa ba sai.
Amu alaikum salamu. Mutanen Legas, sannu da zuwa. Iye, ai ni fushi nake da kai. A ce tun da kuke zaune a Legas ɗin nan, da kana yawan zuwa, ka zo ka ganni in ji daɗi, amma kai baka zuwa, ita ma gyatumar taka ta ki zuwa. Amma yau ka wanke komai.
Ina ƴan uwana mama?
Wow, su ɗan Lami? To tsaya. Dama ka san dai ɗakin ɗan Lami can za ka je ka kwana. To ka kula, ka kula, ka san shi ɗauke-ɗauke, sace-sace. Kajin unguwan nan kaka shi ke sace su. Sannan kuma kullum sai an biyo shi da duka, dutse meye. Ana haka nan ne nake mai addu'a. To abin da nake so da kai, kakka biya halinsa. Kakka biya halinsa, kuma ka kula da kayanka. Ka kula da kayanka. Ko da yake ma abin da za a yi, na san halin ɗan Lami. Wallahi kaf kayanka na Legas masu kyau tsaf zai sace su. Ka ɗau jakarka ka kai ta ɗakina. Idan kai wanka sai ka zo sai Sai ka ɗau wa'anda za ka canja, ka je ka canja masu dattin, sai ka damun da suna. In ba haka ba, wallahi sai ya raba ka da komai. Allah sanna zuwa sannu. To a je a kai jaka ɗaki a ci abinci. Iye, a a a a, ɗan nan ya zama kutuɓe. Amala, cin amala, sabo da cin amala. Ni ma fa in na je Legas ɗin nan haka ake haɗo min, ga baƙa ga fara, sai wadda na zaɓa. Ga irin gandan nan ma kekiya kwama haka za ka ga kai suna cin fa daɗi. Eh, to Allah ya sa ya ci dambu. Wannan farfesun ma kawo min akai, in ba dambu ko ɗan waken me zan dafa wannan yara? Shi ya san yadda zai yi. Allah ne ya shirya mana ɗan lami. Amu alaikum salamu. Mutanen Legas, sani da zuwa. Iye, ai ni.